وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا؟ فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare mai albarka a wannan rana ko dare na Juma'a, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da Allah ya ƙarshe Ismail Idris da gamawa don wa'azi da karantar da sunan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muna addu'a da jama'a, Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya sa ya huta. Mataimakan malam da suke taimakawa wannan aiki na ci gaban musulunci da wa'azi da karantarwa da tabbaci da limanci da ladanci da sauran dukkan ayyuka, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayi da Allah ya ba, masu taimakawa da hikimomi da basira da shawarwari, muna addu'a Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi duniya da lahira. Muna addu'a ga shugaba na gudanarwa ƙarƙashin wannan ƙungiya, a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakansa. Tare da janar da muke tare da shi a nan. Maza tsaye aka san ku aiki dare aiki rana, Allah ya saka muku albarka. Allah ya sanya rayuwa ta zan ƙarshen ta gidan aljanna. Allah ya yi mana sakayya da tukunci da gidan rahama. Bayan wannan, jama'ar musulmi, muna tsaf da jajibere na wannan gagarumin aiki da Allah ya nufa shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ya zaɓi jihar Gombe, ya ba mu sadaka tukunci kyautar wannan gasa ce ba a Gombe za a yi. Da girma gwamna ya karɓa hannu biyu, sauran manyan jihar nan suka karɓa hannu biyu, ɓangarorin rayuwa daban-daban, manyan ma'aikata, 'yan siyasa, sarakuna, 'yan kasuwa, masu sana'o'in hannu da 'yan uwana ɗaliban ilimi, kowa ya karɓi wannan aiki hannu biyu. Kwamitoci da aka kakkafa don wannan aiki suna aiki dare da rana, safiya da maraice. Wallahi wasu ina tausaya musu. In ka ce mutum ka je ka huta, sai ya ce gaskiya
Baki suka zo daga jihar Sokoto da Kebbi kuma ban ba. Wasu baki su sauka da baki na anguwa kaza da kaza. Wannan suna cewa babanmu ne, wannan suna cewa babanmu ne. Aka zo ana so a yi faɗa. Kawai baki ne suka ce da kuka. Sun ce to me ya faru? Suka ce baki mu ne suke yau su ƙwace mana. Suna ta za mu ne. To wannan shi ya muke kuka. Me yasa mun tuna mutanen Makka da mutanen Madina? Domin su ne da aka yi ƙaura daga Makka zuwa Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'ashat bayan al-muhajirin wal ansar. Ya kama hannun muhajiri, ya kama hannun ansar, ya ce daga yau sun zama ƴan uwa. Saboda haka za su gaji juna a farkon ƙaura, suna gadon juna. Saboda ne, saboda mutanen Makka sun bar ɗan uwansu, sun bar gidajensu, sun bar gonakinsu, sun bar dukkan dukiyoyinsu. Yanzu idan mutumin Madina ya rasu, mutumin Makka zai gaje shi. Idan mutumin Makka ya rasu, mutumin Madina zai gaje shi, haka shi ma haka. Sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya a lokacin da mutanen Madina suka samu waɗannan baƙi suka yi yawa, suka tabbata a kan ƙasa, suka zama ba su da bakunta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauka yaro saboda gida. Lokacin da aka yi ƙaura daga Makka zuwa Madina, Annabi sallallahu alaihi wa sallam taguwar ta gurfana a filin wasu marayu biyu da suke ƙarƙashin Allah ya ibn Zurara. Shi kuma Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tabbata da taguwarsa, sai ya zo ya ɗauki sirrin taguwar ya ɗauka kawai da ya kai zuwan ya ce ya yi ƙafu shi ne mai masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wata 7 yana gidan Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari ya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce gidan bene ne. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zauna a kan bene. Ya ce shi ba zai zauna a kan bene ba, kan zai zauna. Abu Ayyub al-Ansari ya yi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi. To Abu Ayyub al-Ansari yana zama da shi da iyalansa. Wata da aka yi ruwa, ashe abin da yake yayyo sai ya shigo yana ƙoƙarin shigowa ya shiga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan kasa ne. Ayyuka Abu Ayyub al-Ansari da shi da matarsa a ranar ba su yi bacci ba. Suna ta ƙoƙarin, an ce wata yana da take ba ruwan sama ba ne, randa ce ta fashe, randa ɗin ta kasa ɗin nan. Suna ta ƙoƙarin neman ruwan su kulle, su nemo wasu masu goge, ba su yi bacci ba. Da gari ya waye, sai kuma yi wa amfani ya zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tamakiya, ya yi tamakiya cikin da wata kuma sama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubutu da ƙyar ya koma sama. Abu Ayyub al-Ansari baya cin abinci sai ya tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke tare da shi sai sun ci abinci yake ci. Saboda muhimmancin bako. Mun san ku a cikin waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa. Wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, ya girmama bakonsa. Jama'ar musulmi, girmama bako da ba shi masauki, da ba shi abinci, da ba shi dukkan abin da yake buƙata, da shimfiɗar fuska da ta tabarma. Mun ga yadda mala'iku suka baƙunci Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Saboda ne, saboda Allah ya aiko su za su je su halakar da mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Amma suka yi zango a Mai kitse.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين.
Mahallin shahidi فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. Sai ya karkata zuwa ga iyalansa, sai ga shi da maraƙi mai kitse. A wani wurin hamim, raƙumi da maraƙi soyayye. Idan ka haɗa wancan wuri da wannan wuri, ma'ana ya zo da ɗan maraƙi mai kitse a soye. Amma wayannan bakin ba sa cin abinci, mala'iku ne.
فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟
Ya kusantar da shi zuwa gare shi da ba za ku ci ba. Suka ce su ba cin abinci suke ba. Ba su ci ba, daga nan sai fara tsoro ya shige shi.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة، قالوا لا تخف، وبشروه بغلام عليم.
Ka ji ba. Ka ji ba. Lokacin da ya ga hannayensu ba sa isa zuwa ga abincin suna ci, sai ya tsorata. Daga nan suka ba shi albishir da cewa zai haifi ɗa Aliyu, a wani wuri Halim, mai haƙuri masani. Abin da muke so mu faɗa a nan shi ne, ya jama'a, da ni da kai da iyalaina da naka da iyalanmu da kowa da kowa, kowa yana da abin da zai iya taimaka wa bakin nan. Bakin da Allah ne, bakin da Qur'ani ne, saboda haka karkare ne abin da za ka taimaki abin da shi. Bayan wannan ina da yan uwa na nasiha, yan uwa na ɗaliban ilimi. Kada ce za mu je mu je buɗewa in an buɗe ko an buɗewa za mu je mu buɗewa, amma ba ka zuwa lokacin da ake karatu. Wallahi idan mutum ya sa ranka ya ce bari in je in karu, da ya saka ta aljihunka da an yi wa yaro danja ka ce kai aka yi wa. Idan ka san dalilin danjar sai ka jira ka ji daidai da sanin ka ne. Idan ka ji an faɗi abin da baka sani ba sai ka rubuta. Wallahi idan ɗaliban ilimi suka yi haka kafin a gama gasar nan, ba ƙaramin ilimi za su ɗauka ba. Saboda haka muna fata don Allah ɗalibai, shi ya sa muka ba da hutu na islamiyya, muka ba da hutu na sakandare don ɗalibai su zo mu zo mu ƙaru da wannan karatu da za a yi. Za mu ga yaro ƙarami kamar a koye shi, kamar yanzu yadda aka ce hidimotin a bakinsa, amma in ya zo ya yi bayana da karatu sai karanta. Yaran mu da za mu yi takara, na je masaukin su, na ga wani yaro haka. Na manta lokacin da aka karatu shi na ɗaya, na ce kai kuma mai kawo ka, ya ce ai wani shi ne mai karatu. Na ce me ya ce shi ne mai karatu. Ilmu na ke ilmu kuma ba shi da ba bai yi sosai ba. To irin wannan idan yara abokansa suka gan shi sai ya sa sai su tsaini, sai ƙarfafa musu gwiwa suna su dage. Haka iyayen ma za su dage su sa ƴaƴansu a makaranti don su samu karatun Alƙur'ani. Muna fata albarkar da Allah yake saukarwa in ana karanta Qur'ani, Allah ya tabbatar da ita a garin Gombe, ya tabbatar da ita a jihar Gombe, ya tabbatar da ita a Najeriya baki ɗaya da dukkan duniya. Sannan muna yabawa kamar yadda nake faɗa, mai girma gwamna ya tallafi, amma wasu sai su ɗan ɗauka cewa kamar ya gama komai, ba ma buƙatar komai. A'a, akwai aiki, akwai ayyuka ba ba aiki ba.
Ku zo a gwamnatance, mu ba za mu koma ba tun daga farko har ƙarshe ya gama, wallahi ba mu san ya su ba. Kuma dukkan su muna so da yardar Allah da ƙarfin Allah mu ciyar da su, mu shayar da su, mu ba su gun zama, mu ba su duk abin da ake buƙata na rayuwa da yardar Allah har su gobe. Saboda haka jama'a musulmi, neman taimako ƙofar ta buɗe, muna fata Allah ya taimake mu. Muna fata a kan lafiya za a ɗora wa'azi ne kuma da wani aiki insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.